Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. ‘Yan uwana masu girma, ina yi mana sallama irin na addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata rana Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya kasance yana tafiya a tsakankanin wasu duwatsu, wasu manya-manyan duwatsu. Sai shaiɗan ya bayyana a gare sa, sai yake ce masa, ya kai Isa, shin kana ganin cewa Allah su ba Allahnka da kake Allahnka zai kiyaye ka idan ka faɗo daga kan wannan dutsen? Sai Annabi Isa yake ce mai, ƙwarai kuwa, Allah subhanahu wata'ala na tabbata zai kare ni. Sai shaiɗan ya ce masa, to idan har abin da kake faɗi, kuma idan har itikadin da kake faɗi cewa kana da shi game da Allah, to ka faɗo mana mu gani idan Allah naka zai kare ka. Da Annabi Isa ya fahimci cewa shaiɗan yana so ne ya mai wasa da imanin shi, sai Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa, ya kai la'ananne, ni ba zan kasance mai yi ma Allah subhanahu wa ta'ala jarabawa ba. Na yi imani da Allah kuma na yi imani da abin da ya tanadar zuwa gare ni, don haka ba na buƙatar zuwa ga yi masa jarabawa, saboda ina da yaƙini cewa lallai abin da Allah ta'ala ya tanadar min gaskiya ne, kuma maganan Allah subhanahu wa ta'ala gaskiya ne. Shaidan bai dandana ba fa, sai yake cewa, ya Isa, kai ne kake za'amin cewa kai ne Allah nan da kake rayar da matattu, kake warkar da masu lafiya, kake warkar da kurame, kake warkar da makafi? Sai Annabi Isa, amincin Allah tabbata a gare shi, yake cewa, ya kai la'ananne, ni ba kowa bane face bawan da Allah subhanahu wa ta'ala yake warkar da marasa lafiya da addu'ansa, kuma yake rayar da matattu da addu'ansa. Sannan kuma ni ba kowa bane face bawan da Allah subhanahu wa ta'ala yake yin dukkanin waɗannan abubuwan saboda addu'arsa. Ni kawai addu'a nake, amma Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yi. A lokacin da shaiɗan ya ji haka, sai ya samu tabbacin cewa lallai ba zai iya cin galaba akan Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi ba. Sai ya ɓace, sai ya falfala da gudu. Shin ‘yan uwana musulmi, wani tanadi muka yi ma zukatanmu a lokacin da shaiɗan yake ƙoƙarin sa mana shakku game da addininmu? Shin wani amsa muke bai wa shaiɗan? Amsan nan ta ayyukanmu ne ko ta furucinmu? Shin me muke yi domin mu kore shaiɗan daga gare mu a lokacin da yake nema ya sa mana shakka ko ya kawo mana waswasi akan Allah subhanahu wata'ala ko akan manzanmu ko akan a'imma na Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata a gare su? Allah subhanahu wata'ala ya ƙara nesanta mu daga shirin shaiɗan jefaffe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.